Karfe 8 agogon Najeriya, Nijar, kamar da Chadi, 7 kenan agogon TU da Ghana. Sashen Hausa na Radio France International ake saurare kan mitoci 22 da 25.
Azima Bashir Aminu.
Mai sauraro, barka da warhaka, ga kanun labaran. Wakilcin ECOWAS ya fice daga Gini bayan barazanar shugaban ƙasa a ƙoƙarin sasanta rikicin siyasar ƙasar. Wata majami'a a Kaduna ta gudanar da rabon kayan azumi ga mabiya addinin Islama. Majalisar Ɗinkin Duniya za ta karkata aikin rundunarta zuwa gabashin Congo don kawo ƙarshen yaƙin ƙasar. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Ƙungiyar raya tattalin arzikin ƙasashen yammacin Afirka ECOWAS ta ce tawagar ta tura Gini Bissau don sasanta rikicin siyasar ƙasar ta fice daga cikin ƙasar a ƙarshen makon da ya gabata bai da shugaba Umaru Sissoco Embalo ya yi barazanar korarsu. Ka misali na ɗauke da ci gaban labarin.
Dambarwar siyasa ta ɓarke a ƙasar ne kan wa'adin shugabancin shugaba Umaru Sissoco Embalo, inda 'yan adawa ke cewar a makon da ya gabata ne ya kamata wa'adin mulkinsa ya kawo ƙarshe, sai dai kuma kotun kolin ƙasar ta ce sai a ranar 4 ga watan Satumba mai zuwa. To sai dai a ranar 23 ga watan da ya gabata ne shugaba Embalo, da ya taɓa jagorantar ƙungiyar ECOWAS daga tsakanin shekarar 2022 zuwa 2023, ya ce sai a ranar 30 ga watan Nuwamba mai zuwa ne za a gudanar da zaɓen shugaban ƙasa da kuma na 'yan majalisar dokokin ƙasar. A wata sanarwa da ƙungiyar ECOWAS ta fitar a jiya Lahadi, ta ce tun a ranar 21 ga watan da ya gabata ne ta aiki da tawagarta tare da haɗin gwiwar ofishin Majalisar Ɗinkin Duniya mai kula da ƙasashen yammacin Afirka don shiga tsakani kan yadda za a gudanar da zaɓe a bana. To sai dai da safiyar Asabar ɗin da ta gabata tawagar ta bar ƙasar sakamakon barazanar da Embalo ya yi na korarsu.
To a Najeriya, ƙungiyar Serap mai rajin tabbatar da adalci kan yadda ake tafiyar da dukiyar jama'a ta buƙaci shugaba Bola Tinubu ya umarci bankin CBN kan ya dakatar da sabon tsarin ladan ƙarin kuɗin da yake zarewa daga asusun masu amfani da na'urar ATM. Ƙarƙashin wannan tsari na CBN da ya fara aiki a ranar 1 ga watan Maris ɗin da muke, bankuna sun fara zare kuɗin da yawansu ya kai naira 100 zuwa 500 kan duk wanda ya cire kuɗin da yawansa ya kai 20,000. Wannan kuwa ƙari ne kan tarin haraje-haraje da gwamnatin ta Tinubu ta gabatar da ke ci gaba da talauta 'yan ƙasar tare da azurta kanta. Akalla mutane 1,000 ne suka amfana da tallafin kayan abinci wanda majami'ar Christ Evangelical da ke Kaduna a tarayyar Najeriya ta raba wa musulmi a wannan lokaci na azumin watan Ramadana. Wakilinmu daga Kaduna, Aminu Sani Sado, ya haɗa mana rahoto.
Shugaban jami'ar Pasto Yohana Buru shine ya raba wannan kayayyakin abinci ga masu fama da buƙata ta musamman da kuma tsangayoyi domin rage masu raɗaɗin rayuwa a wannan wata na azumin Ramadana.
Tare da yardan Allah, kowane shekara mukan zo domin mu kawo musu abin buɗe baki, kuma Allah ya tanada wannan shekara, shi yasa muka sake zuwa, kuma muna roƙon su a yi amfani wannan lokacin a yi addu'a yadda za a samu zama lafiya a Najeriya har ma da duniya gaba ɗaya. Ina kira ga masu hannu da shuni wanda Allah ya riga ya albarkace su masu taimake su, akwai buƙata da yawa, kuma ga halin aka sama cikin ƙasar nan, a tausayawa ba ma kawai na kasassu ba, duk mabukata akwai na suke.
To koya waɗanda suka amfana da wannan tallafin suka ji?
Ni ne sarkin makafi Tukur Zubairu na Kaduna. Ina lissafi bana shekara 21. Ina kira ga shauran kungiyoyi su koyi da irin nasa.
A matsayina na Hassan Lawan, sarkin kutaren Kaduna da kewaye. Ya yi shekaru yana amfanar da mu don mu amfanar da ƙasa da addu'a da zaman lafiya.
Sunana Alarma Ibrahim Musa, Tsangaya Community Organization. Muna farin ciki da abin da ya ba makarantun allo. Fata na shine ya samu abokan yi su yi aikin Allah. Idan ana ba wanda ba su da shi, to tabbas Allah yana kallon mutum da haske, kuma duk waɗansu masifu za ka ga an samu sauƙin su.
Mujami'a dai ta kwashe shekaru da dama tana wannan aiki a kowane watan azumin Ramadana, kuma a wannan shekara ta samu damar raba shinkafa da masara da butoci da tabarmi. Aminu Sani Sado, Kaduna, RFI Hausa.
Ta rundunar 'yan sandan jihar Neja a tsakiyar Najeriya ta yi watsi da jita-jitar da ke cewa 'yan bindiga sun sace wasu ma'aikatan otal ta hanyar amfani da salon yaudarar cewa su ma'aikatan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ne. Don farko wasu bayanai sun ce 'yan bindigar riƙe da makamai sun shiga otal ɗin White Hill da ke kan titin zuwa Shiroro a ƙaramar hukumar Chanchaga da sunan ma'aikatan EFCC tare da ɗaukar mutane 10, gabanin ya bayyana daga bisani 'yan bindiga ne ba jami'ai ba.
Majalisar Ɗinkin Duniya ta yanke shawarar mayar da shedkwatar rundunar wanzar da zaman lafiya ta MONUSCO zuwa gabashin wato Jamhuriyar Demokradiyyar Congo, kazalika a garin Beni, babban birnin wucin gadi na lardin Kivu ta Arewa, domin sa ido sosai da dai sauran abubuwan da suka shafi jin kai. Kuma yayin da ake ci gaba da fuskantar rikici a halin yanzu, Majalisar Ɗinkin Duniya za ta yi aiki tare da duk waɗanda za su yi tasiri wajen dakatar da yaƙin. Mataimakin sakatare janar na Majalisar Ɗinkin Duniya Jean Pierre Lacroix a wata ziyarar kwanaki 2 a Benin yana mai cewa.
D'abord, nous avons parlé de la situation générale résultant de l'offensive du M23 avec le soutien des forces armées rwandaises et les conséquences catastrophiques dans de nombreux domaines, et notamment des domaines humanitaires, économiques et sociaux.
Da farko mun yi magana dangane da abin da ke faruwa biyo bayan farmakin ƙungiyar M23 da ke samun goyon bayan ƙasar Rwanda, wanda suka janyo ko kuma haifar da nakasu a fannoni da suka jibanci jin kai, tattalin arziki. A ɗaya gefen kuma muna amfani da wannan dama, mataki da ke a matsayin saƙo na yin amfani da ayar doka mai lamba 27 da 67 da wakilan Majalisar Ɗinkin Duniya suka rattaba wa hannu, da ta kuma ƙudiri mutunta 'yancin ƙasar Congo da kuma iyakokin ƙasar, wanda ke daga cikin muhimman zantukan da za su sa a cimma batun tsagaita wuta, da kuma aiki da duk wasu dokoki da suka jibanci zaman tattaunawa na Luanda da Nairobi da suka ƙayyade ficewa ko janyewar dakarun Rwanda, wanda hakan zai ba da damar buɗe ƙofar baiwa Majalisar Ɗinkin Duniya cimma mataki na ba da damar aikewa cikin gaugawa da rundunar wanzar da zaman lafiya har idan za a cimma batun tsagaita buɗe wuta, wanda muke fatan haka.
Des messages importants qui tiennent notamment à la nécessité critique de mettre en œuvre la résolution 2773 du Conseil de sécurité, adoptée à l'unanimité par les membres du Conseil de sécurité et qui contient respect de l'intégrité territoriale de la République démocratique du Congo, nécessité impérative d'un cessez-le-feu, de mettre en œuvre tous les engagements qui ont été pris résultant du processus de Luanda, de Nairobi. Bien sûr, ça doit comprendre un retrait des forces armées rwandaises, une ouverture du Conseil de sécurité à donner un mandat rapidement à la MONUSCO pour superviser le respect du cessez-le-feu dans le cas où ce cessez-le-feu se matérialiserait, ce que nous espérons évidemment.
Fassarar kalaman Jean Pierre Lacroix. Rundunar sojin Uganda ta tabbatar da aikewa da ƙarin dakaru zuwa garin Mahagina, arewa maso gabashin Jamhuriyar Congo, a wani ƙoƙari na tallafawa dakarun ƙasar farfadowa daga koma bayan da suke fuskanta. Masar ta yi watsi da buƙatar goyon bayanta wajen samar da gwamnati ta daban a Sudan ƙarƙashin mayaƙan RSF, inda ta bayyana yunkurin a matsayin gagarumar matsala da ka iya sake ta'azzara yaƙin ƙasar na kusan shekaru 2 maimakon samar da mafita. Shugabannin ƙasashen Turai akalla 15 da kuma sakataren ƙungiyar tsaro ta NATO ne suka halarci taro na musamman don tattauna rikicin Ukraine kwanaki 2 bayan zazzafar sa'insar da aka yi tsakanin shugaba Trump da kuma takwaransa na Ukraine Volodymyr Zelensky. Firaministan Birtaniya mai masaukin baki ya ce shi da takwaransa na Faransa za su gabatar wa Ukraine da wani sabon shirin zaman lafiya, daga nan kuma za su gabatar da shirin ga shugaban Amurka Donald Trump don neman amincewarsa. Gare abin da Starmer ke cewa.
We've now agreed that the United Kingdom, along with France and possibly one or two others, will work with Ukraine on a plan to stop the fighting, and then we'll discuss that plan with the United States.
Mun cimma jituwar cewar Birtaniya da Faransa, wataƙila da ƙarin wata ƙasa ɗaya ko biyu, za mu yi aiki da juna don samar da shirin da zai kai ga kawo ƙarshen yaƙi, daga nan kuma za mu gabatar wa Amurka da wannan shiri.
UK and France are the most advanced in the thinking on this, and that's why President Macron and I are going to be working on this plan, which we'll then discuss, and then we'll discuss that plan with the United States.
Wannan shawara ce da ta fito daga Birtaniya da kuma Faransa, saboda haka zan yi aiki a kansa sosai tare da takwarana Emmanuel Macron.
UK and France are the most advanced in the thinking on this, and that's why President Macron and I are going to be working on this, not trying, the more the better in this, but we need to move quicker, more agile way of going forward, and I think that is a coalition of the willing at
Wannan muhimmin ci gaba ne, ba wanda za a mayar a matsayin saniyar ware ƙarƙashin wannan shiri, amma akwai buƙatar aiwatar da shi a cikin gaggawa. Wannan wata shawara ce da ta fito daga wani da ke da kyakkyawar manufa.
The thing is, when you
this stage.
Fassarar kalaman Firaministan Birtaniya Keir Starmer. Tarin mambobin jam'iyyar Republican sun nuna buƙatar murabus ɗin shugaba Volodymyr Zelensky don kawo ƙarshen yaƙin ƙasar da Rasha. Buƙatar da ke zuwa kwanaki 2 bayan musayar yawu tsakanin shugaban na Ukraine da Donald Trump a fadar White House. Yayin wani shirin tattaunawa a daren jiya Lahadi, mambobin na Republican, ciki har da babban mashawarci kan sha'anin tsaro Mike Waltz da kakakin majalisar wakilai Mike Johnson da kuma wasu manyan mukarraban Trump, sun ce muddin ana buƙatar kawo ƙarshen yaƙin na Ukraine, dole a tilastawa Zelensky sauka daga kujerar shugabancin ƙasar. Isra'ila ta dakatar da dukkanin ayyukan shigar da kayayyakin agaji zuwa yankin Gaza bayan kawo ƙarshen yarjejeniyarta da Hamas a Asabar ɗin da ta gabata ba tare da nasarar cimma wata ba. Kodayake ƙasar ta Yahudu ta ce za ta tsawaita yarjejeniyar har zuwa ƙarshen watan Ramadana bisa shawarar Amurka. Tun da Isra'ila ta fara kai hare-hare wasu sassa na Gaza bayan da aka riƙa jiyo ƙarar fashewar bama-bamai da jiragen yaƙin ta ke harbawa. Shugaba Ahmad Al-Shara na Siriya ya sanya hannu kan wani ƙudurin doka da ke da nufin samar da kwamiti da zai jagoranci shirya sabon kundin tsarin mulkin ƙasar.